إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Litinin, yau 10 ga watan Safar, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan 8 shekara 2025 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa. Gashi malam mura take damun shi, bai samu zuwa ba, inda muke ɗiban roman fiƙihu. Muna fata Allah saka malam da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya bashi lafiya, da sauran marasa lafiya ma Allah ta'ala ya ba su lafiya. Fiƙihu gaskiya darasi ne mai mahimmanci gaya, domin ana magana an ce fiƙihu shine alfahamul amiq, fahimta mai zurfi. In Allah ta'ala ya ba mutum, ya ci nasara a rayuwarsa. Sannan shi yasa manzon Allah sama yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ta'ala yake son sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu addinin musulunci, mu gane shi kuma mu yi aiki da shi, ka raba mu kuma da riya a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Yau tunda mai filin bayanan kafin lokaci yayi, za mu taɓo wasu abubuwa, musamman abin da ya shafi aƙida, tauhidi, wanda al'amarin yana nema ya lalace mana. Al'umma sun bar tafarki na kaɗe ta Allah Tabaraka wa ta'ala, sun koma suna yadda da wasu abubuwa daban-daban wanda ba zai kai su tudun mun tsira ba. Dan in ba tauhidi ba, komai ya lalace. In ba tauhidi, duk wasu karatuka da muke ba za su amfane mu ba, fiqihun da muke koya ba zai amfane mu ba, tafsiri haka, duk wanda zai da ka sani in ba tauhidi na. Shi yasa malamai masu hikima suke cewa kamar mutum ne yanzu a bashi a check, wani bawan Allah ya rubuta maka check, sai ya rubuta 000 wajen guda takwas ko 10, ya yi sanin gaba da baya, ce ka je banki da Allah, ya kira manajan banki ma ce daga wannan tsoro da check, ka bashi kuɗi. Nawa zai bashi? Ha? Babu. Saboda babu kayan aiki, babu abin da ya getta ziran nan ya zama wani abu. To shine malamai masu yawa suke cewa wannan inda za ka zo sai aka koro shi ba a bashi ba, da ya dawo ya gane ya yi kuskure ne mai wannan cek ɗin, sai maka wata one a baya, me za a bashi a can? Miliyan kusan 100 ma zai samu. Saboda haka wannan one ɗin shine tauhidi. Ai wannan darussan da aka zuba zero zero ne tun ba tauhidi. Shi yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da ya aika Mu'az bin Jabal radiyallahu an zuwa ƙasar Yaman, ya ce awwal ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. In ka je ƙasar Yaman, ya kai Mu'az, farkon abin da zaka kira mutanen Yaman a kansa sai ne shaida ba a mota da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, in ji manzon Allah sallama. In suka faɗi haka, suka aikata, suka yadda, suka yi imani, aka samu imani ya zauna, sai ka koyar da su sallah kuma su yadda cewa ana salloli guda biyar. In aka yi salloli guda biyar, sai kuma me? Mataki mataki ne, sai a koma zakka. In suka yadda da zakka kuma, sai a koma mai azumi, sai kuma na ƙarshe aikin haji. Amma mafi yawa dama ga da ake shine masu da'awa, da ita da'awar nan sai an koya maka ba. Wasu na ganin kawai mutum zai ta wa'azi ne bai koya ba. Innamal ilmu bi ta'allumi, haka Imam Bukhari fito da hadisi a cikin littafinsa. Shi ilimi sai an koya, ba a renawa. Yanzu ko a duniyance ma, yanzu mutumin da ya karanta ya education, ya yi NCE, ya yi B.Ed, ya yi M.Ed, har PhD shi ma education ne, za ka haɗa da wanda yake professor ne bai fannin education ba? Za a zama ɗaya? Shi wancan ya koya. Innamal ilmu bi ta'allum, ita ta a wannan har faculty ke shi a jami'o'i na musulunci, sai an koya maka ita. In ba haka mutum zai yi ɓarna da yawa. Shi yasa sai mutum ya je da sunan zai musulunta da mutane, maimakon a samu fa'ida, wanda suka musulunta ma sai su zame su ba addinin Allah, saboda bai bi hanyar ta dace ba. Saboda haka aqidan nan yanzu mu dawo mu karantar da ita da kyau, mu kan mu tsaya tsayin daka, kada mu bata ta lalace. Dan an ce aqida, ma'ana aqida kullu ma yajibu al-imanu bihi, duk abin da ya wajaba dan adam ya yi imani da shi. Kamar me? Kal imani billah, kamar imani da Allah, wannan aqida ce.
Dan a zuci ne za a ƙudurce ka yadda akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan hai a yanzu haka akwai wanda ba sai da Allah ba, ko babu? Su ba su bauta ma Allah, kuma suna cewa su musulmi ne. Saboda haka suna inkarin ma shin ma akwai Allah ko babu. Kuma wannan sharri na wa'annan wayoyi namu, wanda ga nan an buɗe kafafe daban-daban daban na lalata imanin mutane masu yawa. Yaro bai yi karatu ba, ya je ya ɗauko wannan fatawa, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan. Da ka tambaye shi waye malamin shi, sai ya ce Sheikh Google. Mun san akwai Sheikh Google, duk abin da ka danna zai baka kawai. Wani abun kuma shirme ne, ba gaskiya ba ne. Sai ka zauna gaban malami. Shi za ka ce innamal ilmu, in musamman yake cewa innamal ilmu bitta'allumi, shi ilimi sai an koya, an zauna gaban malami. To aqida ma'anata shine kullu ma yajibu al-imanu bih, duk abin da ya wajaba a imani da shi, min umuril gaibi, daga al'amura na gaibi wanda ba ma gani. Kamar me? Kal imani billah, kamar yin imani da Allah. Allah ba ma ganin sa, kuma duk wanda ya ce ana ganin Allah a duniya maƙaryaci ne. Na akwai masu rayawa wai saboda yawan zikiri da suke yi, sai ga mutum ya tuma a ƙasa kif ya faɗi, ya ce sai ya ce ya ga Allah, ya ga Allah. Maƙaryaci. Annabi Musa ma ya nemi ya ga Allah. Allah me ya ce? Lan tarani, ba za ka gani ba. A nan duniya ake nufi ba zai gan shi ba, amma a lahira ana ganin Allah. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Mu yarda gobe kiyama mu'mine za su ga Allah, amma a duniya ba wanda zai ga Allah ba, babu shi. Dan malamai sun kasu kashi kashi, wasu ƙungiyoyi batattu akwai wanda suka ce ba za a ga Allah a duniya ba, ba za a gan shi a lahira ba. Wannan ƙarya ne. Akwai wanda suka ce za a gan shi a duniya, za kuma a gan shi a lahira, su ma maƙaryata ne. Za dai a gan shi a lahira ne banda duniya. Ahlus sunna suka ce ba za a gan shi a duniya ba, amma za a gan shi a lahira. Wannan su ne maganganu guda uku. Cewa za a gan shi a lahira shine magana mafi ingantacciya ta Ahlus sunna. Dan Allah yana gaya mana wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki bayan Allah mu'mini za su ga Allah. Saboda haka ashe kenan ganin Allah ma tabaraka wa ta'ala gobe kiyama ya fi shiga aljanna jin daɗi. Lil Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda suka yi aiki na ƙware shine lillazina ahsanu, wanda suka kyautata ibadarsu, ba su haɗa Allah da kowa ba. In za su yi magana suna kiyaye harsunansu. Yau in ka duba social media abin da ake, wani ya fito ya ce kai ma Allah ne, wane ma Allah ne. Bai san wannan magana ta mai da shi kafiri ba. Ka ɗauki wani tantirin bawa man ƙasa ka ce wai Allah ne. Mu yi hattara da harsunan mu kasu kai musu halaka da mu. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah mai rahama, a cikin nuniya sai yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairi. Allah yana da haƙƙi, wannan haƙƙin ba wanda yake da shi in ba Allah ba. In ba mu gane wannan ba za mu dinga shiga cikin rikici ba. Lillahi haqqun la yakunu li ghairi. Allah yana da haƙoƙi nasa wanda ba mai wannan haƙƙi in ba shi ba. Wa li abdihi haqqun, bawansa ma yana da haƙƙi. Akwai haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ɗan adam ba a haɗa shi wannan haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa huma haqqani, haƙoƙi ne guda biyu. Yace la taj'alu haqqaini haqqan wahidan, kada ka sanya haƙƙi guda biyu ya zama ɗaya. Min ghairi tamyizin wala furqani, ba ta da rarrabewa ba. Ka san wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙin bayin Allah ne. Jibo wani mawaƙi fa ya zo ya zauna. Mu duba yadda aƙida take, manzon Allah baya wasa da ita. Mawaƙi ne ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yana waƙa, ya ce wa fina rasulullah ya'lamu ma fi gadi. Yace a cikin mu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san abin da za a yi gobe. Yace subhanallah, maƙaryaci, kai maƙaryaci ne. Magana ka ta farko, wa fina rasulullah, a cikin mu akwai manzon Allah, tabbas ni manzon Allah ne, inji Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ya alamu ma fi gadi, ka ce wai na san abin da za a yi gobe, kai maƙaryaci ne. Ka cire wannan magana. Yau haka malamanmu suke, haka shehinanmu suke, ana yin mutum abin da bai dace ba a gaban shi, a rusa imanin mutane. Sun mai da jama'a ana bautar su ba bautar Allah ba. Ana maka alwala, ana shanye ruwan alwalarka, a wanke ma kaya, ana raba makota. Kun sha datti kawai, ƙarshen ta ma mutuwa za ka yi a banza. A kai ka asibiti ciki ya kumbure dan ka sha dattin wani ƙato ne. Dan manzon Allah sama shi kaɗai ake wannan. Shine yana alwala, sahabbai suna kokowa, Ana ɗiban ruwan al'ummar manzon dan albarkarsa. Hatta Sayyidina Abubakar da yafi kowa daraja a duniya, banda annabawa da dukkan al'umma, ba a yi mai haka. Ku me yasa ana muku a gaban ku ba ku hanawa? Aqida sai dai ku yi haƙuri ba, tana da zafi, kuma shine zaman lafiyar mu wallahi. Shi yasa muke cikin fitina, saboda mun saki Allah, mun kama wasu bayin Allah, muna ganin su ne za su kai mutumin mun tsira, ba kuma su ba ne wallahi. Shi yasa dole mu rarrabe: wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin manzon Allah sallama, wannan haƙƙin bayin Allah ne. Amma ka ɗauko haƙƙin Allah ka rataya manzon Allah sallama, wannan bai dace ba. Ka ɗauko haƙƙin manzon Allah ka liƙa ma Allah, Allah ya wuce nan. Shi yasa Allah yake cewa la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Shi Allah ta'ala gengedi ma bai kama shi, balle bacci. Amma ɗan adam in kace yana bacci, yana gengedi, baka yi laifi ba. Amma in kace Allah yana gengedi ko yana bacci, to wannan fa ka halaka kanka. Da wannan ba siffa Allah bace, dan ya kore ma kansa. Za mu zo in akwai lokaci ɗaya bayan da jazakumullahu khair. To da kawai na abubuwan da ya kamata mu yi hattara, mu yi taka tsantsan. Yau mutane an mai da su kawai cin kuɗin su ake. Ga mutum mi abin mamaki, kaga mutum yayi digiri na farko, yana da masters, yana da PhD, wani ma professor ne, amma za ka shi gidan boka, wanda ko primary school bai bi wallahi malam. Ya fi ka wayo, ya fi ka dabara, ya raba ka da Allah da manzansa. Bayan musamman ya ce man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je gidan boka ko dan duba. Yanzu akwai fa wani makaho da ke garin nan, mata na zuwa, maza na zuwa, idan sarƙa ta gol ta ɓace wurin shi ake tafiya. Yana nan, ina zan faɗi sunan unguwar za ku gane ta, ba nisa daga nan wurin, ko minti 5 ba za ka yi za ka je. Amma kila akwai unguwa a nan, kaga bai kamata ba sunan unguwar ba. Yana nan maka, wai abu rashin basiran ma, shi wannan bawan Allah makaho ne, mai ido kuru-kuru kamar jaki, wai shi zai tafi wurin makaho ya ce Allah gata malam, sarƙa ta ta ɓace, mota ta ta ɓace. Ya ce eh, to yanzu wannan mota tana hanyar Nijar, kuma akwai abin da za mu yi buga ƙasa ta dawo wannan mota. To za ka ajiye mana 150,000 da kaji shekararru guda 7. Shekararru wallahi, in ka kawo wanda bai shekara ba zai karɓa ba. Kai baka ci ba, ka ɗauka ka ba wannan ƙaton shirme kawai, ya je ya baccin sa, ya ci abin sa, ya ɗibbin, kuma Allah ya taimaka mota ta dawo. Ka shiga cikin wata jarabawa mummuna. Yau imanin bayan Allah fa ya lalace akan wannan. Mun saki aƙida, maimakon mu roƙi Allah ya ba mu abin da muke nema. Inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne ko masani ne, duk abin da kake roƙa zai baka. Amma ka tafi gidan boka ba. Bayan annabi yana cewa man ata kahinan, duk wanda ya je gidan boka. An ce boka, waye boka? Man yadda'i ilmal ghaib, duk wanda yake rayawa cewa ya san gaibi, to shi ake ce mai boka. Zai gaya maka za a yi kaza, za a yi kaza. Nan kusa dai akwai wani bokan, shi ma ban san ko yanzu ya mutu ba. Allah ka raba mu da wayannan mutane, sun halaka al'ummar unguwa da yawa. Mata suna zuwa, 'yan siyasa suna zuwa, maza suna zuwa, 'yan makaranta ma suna zuwa, wasu ma suna neman sa'a in an yi jaraba ya samu first class a jami'a. Haka aka kama wani a wani gari, shi ma nan da zuwa garin bai fi kilomita 200 da wani abu ba. Nan aka kama su, yara ne 'yan makaranta, 'yan jami'a, sun ƙi karatu, sun je gidan boka suna neman first class. Ina ake samun wannan malam? Shi ake ce mai tawakul. Mutum bai yi aikin komai ba, ya dinga cewa ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka bani kaza, shi bai komai bai na zo ne ya ƙi yin sana'a. Shi ake ce mai tawakkul da larabci. Amma akwai tawakkul, dogara ga Allah, shine ka yi aikin ka roki Allah kuma ya baka. Wannan shine abin da musulunci ya sani. Wannan boka da yake nan shi ma kusa haka yake. In ka ji maganin da yake na fita addinin Allah, na rashin imani, kuma jama'a mu suna zuwa maza da mata. In ka je gidan dama shi ba mai sallama, kana zuwa za ka shiga, idan ka shiga kawai sai dai ka yi gyaran murya, ce waye? Ba maganar sallama ba. Magana wato tana min nauyin faɗe ta, amma saboda misali ne muke faɗa, amma magana ta yi muni. Sai ya ce wai Allah ya gagara ne aka zo wurin mu. Yanzu amsar ka yake so ka faɗa ba, ka ƙara zama kafirin na ƙarshe. In ka ce eh, ce to shigo shigo. In ka ce a a a, ce tashi ka bani wuri sakare ko sakariya fita. Cikin garuruwan musulunci ake wannan abu ba. Suna nan wayannan bayan Allah, al'umma suna ci da su, shayar da su, suna ba su dukiya, suna bulbul mana.
Amma malaman sunna suna ramewa, limaman ku suna ramewa, malaman ku suna ramewa. Kun ɗauki dukiya kuna kai bokaye, sai wanda Allah ya tsare ba. Kaga mutum a zo a sahun gaba, amma kaga abin da yake, wallahi da za a sa hoton mu a nan wurin, to wallahi gudu za mu yi ga wasu, wallahi ba za ka sake ma mu'amala da shi ba, dan ya bar hanya Allah ka cokan, bai yarda Allah ke azurtawa ba, bai yarda Allah yake hanawa ba. To haka wannan bawan Allah zai ba. In ka yarda ka zauna, in baka yarda bai kore ka, ya baka abin da za a baka, shikenan. Saboda haka wannan ba ƙaramin fitina bace, muna fata Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa dole sai mun dawo mun getta aqidan mu, yarda Allah ke azurtawa, Allah ke badawa, Allah ke hanawa, Allah ke badawa. Kada wani mutum ya tsoratar da kai ya ce wallahi za ka gani mu ne maganinka, mu ne kaza, ka koma wai jikinka yana rawa, ka manta da Allah. Ka yarda Allah ke ba da, Allah ke hanawa, ka ci gaba da azkar safe da yamma, wallahi ba abin da zai same ka. Saboda in baka girmama Allah ba, ka yarda shi, kana da yaƙini, to zaka samu matsala cikin rayuwarka. Saboda haka ya kamata hankalinmu ya dawo, don in ba haka ba waɗannan abubuwa suna rusa imani. Domin kuma shi babban matsala ta aƙida, idan aka rasa ta mai kyau, aƙidar sahiha, shine gobe kiyama mutum zai tashi bai da komai na ƙwayar zarra na imani. Shi ko wanda bai da imani bai shiga aljanna. Amma in an samu daidai ƙwayar zarra na imani, ko mun kankanta sa, mutum yana wuta, to za a cece shi a cikin wutan da ba zai tabbata a cikin ta ba, saboda imani yake da shi. Wani ko ya riga ya rusa imanin shi gaba ɗaya. Maza na zuwa gidan boka, in ko kaje, annabi ya ce duk wanda ya je wannan wuri ya gazganta shi, fasaddaqahu bima yaqul, ya gazganta abin da bokan nan yake faɗa, faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kafirta, ya bar addinin Allah, ya bar abin da ban sama da shi, bai yarda shi ba kenan, kuma yana rayawa shi musulmi ne. Allah muke roƙo ya tabbatar da imanin mu gaba ɗaya. To da haka ma'ana aqida kenan, ma yajibu al-imanu bihi, abin da ya wajaba a imani da shi, min umuril ghaibi, da al'amura na gaibi, kal imani billah, kamar imani da Allah. Ba mu gan shi ba mu yadda, kada ka ce a sai ka gan shi ba. Dan an samu wasu batattun bayi, an sha fama da su, irin su Abu Hanifa sun sha fama da irin wayannan mutane kangararru, suna wa'azi zo su dame su, suna so su karkatar da mutanen da suke wa'azi, da masu wa'azin da wanda ake wa'azi. Wani bawan Allah ya zo dangane da cewa Abu Hanifa yana wa'azi cewa Allah fa ba a ganin sa, kuma dole a imani da shi duk da ba a ganin shi. Shi kuma ya ce a mu fa a aqidan mu, ƙudurcewar mu da muka yi shine ba mu yadda ba sai reality, abin da za mu gan shi karra. Ka ce mana akwai Allah, a matsayinka na babban malami mai ilimi, ka nuna mana ina Allah yake, shine za mu yadda. Amma karanta mana ayar Qur'ani ko hadisi, mu ba mu yadda ba. Da yake shi ma akwai ƙwaƙwalwa cikin su yake, Allah ya bashi fahimta, ba magana kawo ayoyi ba ne, da'awa ce dama an koye ta, an kware, ya zama professor akan da'awa. Yato ni ma zan maka tambaya, in ka iya amsawa to za ka samu abin da kake nema, amma in ka kasa kuma to wani abu ne daban. Tunda ka ce kai baka yarda da Allah ba sai an nuna maka shi, ka gan shi, ka taɓa shi, ka ji ƙamshin shi ma, sannan za ka yarda cewa wannan Allah ne. To ni ma zan maka tambaya, ka yarda kana da hankali? Ya ce a ina da hankali mana. A'a, ka yarda kana da hankali? Ce na yarda mana, ni ba mahaukaci ba ne ai. To da Allah yanzu ga jama'a an taru, ce to Allah ni ma ban yarda kana da hankali ba har sai ka taɓo min shi, ka fito min da shi cikin mutanen nan dubbai, kowa ya ga hankalinka, tunda ai ba a ganin shi, kuma ka yarda yana jikinka. Ni na ce maka akwai Allah, ba a ganin shi, amma na yarda shi ne mahalicinmu, shi ke azurtawa, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Kuma kai kuma ka ce ka yarda kana da hankali, kuma hankali na jikinka, to nuna min shi mu gan shi. Ko akwai zai nuna mana hankalin shi a nan? A wannan bawan Allah ya tuhus mala, ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba kudu, ya duba arewa, ya rasa yadda zai fara zuba mana. Ya ga dai abin ba zai yi ba ne mana. Ya ce a ka nuna mana hankalinka mana, tunda ka ce duk abin da aka ce akwai shi dole a gan shi ƙirƙiri, to kai ga wani abu a jikinka ma yake ma cikin jikin ka yadda kana da shi, ka nuna mana yanzu kuma ka tsaya ka yi abin nan. Ya ce kai Abu Hanifa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce wallahi yana kan bata, Ya gane addinin Allah shine gaskiya. Domin ga abu a jikinka ba ka kasa taɓa shi. Qur'ani yake ce mana fa, wa fi anfusikum afala tubsirun. A kankin kanku ashe ba za ku yi tunani ba, ku yi hangen nesa, ku dinga duba akwai abubuwa a jikinmu wallahi wani ma bai san ina yake ba, hankalin naka sai ya yake ba, zuciyarka an ce ka taɓa ba za ka iya taɓo ta ba, kuma yana jikinka. Dan renin waye sai Allah ne an ce maka ba a gani kace sai ka gan shi. Daga nan wannan bawan Allah jama'a da yawa suka gane makaryaci ne, suka yi imani da Allah. Allah ya taimake shi ya gyara aqidarsa mummuna. Aqidoji ne fa sun fi 70 da wani abu. Annabi ya faɗa dama ƙarshen duniya, ƙarshen zamanin nan za su riga towa ɗaya bayan ɗaya wajen 73, kullu hafin nar. Annabi duk wa'annan ƙungiyoyin ƴan wuta ne illa wahida, sai guda ɗaya cikin 73. Kai in ba taimakon Allah ba ina mutum zai tsira? Ƙungiyoyi ne ɓatattu 73, dukkan su ƴan wuta ne, ɗaya ce kawai wanda Allah ta'ala ya zai da manzansa. Sahabbai suka ce wace ce wannan? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, tafarkin nake kansa da sahabbaina shine tafarki kyakkyawa. Riƙe sunnan musamman da abin da magabata sahabbai da tabi'ai suka tafi kansa, sai ka samu cin nasara. To shi ma yanzu an samu wata aƙida mummuna wanda suke zagin bayin Allah na gargari, shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Amma sai ka samu wani tantirin baki ya taho yana zagin sahabban manzon Allah, musamman ma wa'annan kalifofin nan shiryayyu ko ashabu Badar wanda suka je Badar, wanda musamman yake cewa Allah ta'ala ya ko Jibril ya ce a gaya musamman Allah ta'ala ya leƙa zukatan duk wanda ya je Badar, mutum 300 ɗoriya, wasu suka ce 313, wasu suka ce 317, su suka je Badar. Aka je aka buwa a shekara ta biyu bayan hijira, ana yaƙin nan a lokacin Ramadan, 17 ga watan Ramadan aka yaƙin Badar. Sahabai wasu na azumi, wasu ba sa yi, ba wanda yake aibata kowa a cikin su. Manzon Allah sama ya ga jama'ar sa 300 da ɗoriya da 17 ko 13, wa'yancan kafirai kuma wajen mutum 1000 ɗoriya, ga su akan abin hawa da kaya na makamai, sahabban nan babu. Annabi ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu sama, ya ce ya Allah, in ka bari aka halaka wa'annan al'umma ba za a sake bauta ma a bayan ƙasa ba har abada, bauta Allah ta ƙare. Domin cikinsu gaba ɗaya ba munafiki ko ɗaya, su suka yaƙin Badar ɗin nan. Yana ya Allah, in ka bari aka halaka wa'annan al'umma ba za a sake bautar ka a ban ƙasa ba. Mayafin manzon Allah yana faɗuwa, sayyidina Abubakar yana ɗauka yana cewa ala rislika ya rasulullah, ba a hankali manzon Allah, faqad istajaba Allahu du'aak, ai Allah ya ji ya karɓa manzon Allah. Ina nan ana son naciya wurin addu'a, abinda ba mu da shi kenan. Da kai ɗaya biyu uku ce wai kai shi kenan ka bari. A shi annabi yi yake, yana yi, yana yi a yaƙin Badar, a filin Badar a Ramadan. Wallahi kafin ka ce me sai ga Allah ya aiko da mala'iku 5,000 su zo su taya shi yaƙi. An gama cin nasara. Haka mala'ikun nan suke sare yatsun duk wanda ga an sare mai, wannan alama ce cewa mala'ika ya taɓa shi, ko goshinsa nan ga an sare, ga alamomi nan. Suka samu nasara a yaƙin Badar da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan bayan Allah kake zagi, babu munafiki ko ɗaya a cikin su. Ita ma aqida ce gurbatatta. Aqida ta gaba, wani suke ganin cewa a'a, ai Sayyidina Ali ma Allah ne, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wasu kuma suka ce a'a, ai shi ya kamata ya zama manzon Allah, kuma aka ba annabi sama. Shi ma wata aqida ce mummuna, shi yasa ya yaƙe su har ya ƙona wasu daga cikin su. Sai suka ce a to kaga ya tabbata kenan, ai ba wanda yake ƙona jama'a da wuta sai Allah, to gashi kuma yana ƙona mutane da wuta. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, to kada kai wannan abu nan, ga abin da jama'a ma suke cewa. Aqidu ne fa ga su nan daban-daban, ba su da iyaka. Yau wasu sun fito kuma suna gaya al'umma zina ma halalci a wurinsu, dan hakika ko suna nan. Akwai wanda suka fito su suka ce a ai ita sallah yanzu ba mu gane larabcin ba ne wai, ai Allah ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku dakatar da sallah yanzu ta isa haka, wa atuz zakata, amma ku ba da dukiya. Ka ji barayin kuɗi. Ita zakka ba dakatar da ita ba, bayan Allah bai raba tsakanin sallah da zakka ba. Duk wanda ya raba su kuma sai na baka ya cewa wallahi sai ya yaƙe shi. Bayan manzon asama ya rasu, da yawan Laraba suka hana zakka, suka ibadawa, suka yi ridda. Dan ɗaya daga cikin rukunin musulunci, mutum bai ba da ba ya ƙi yarda da shi inkari, Ya kafirta. Sai na Abubakar ya shirya sojoji zai yaƙe su. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai da yake cewa, a Abubakar, wayannan mutane ba su yi kalmar shahada, ya za ka yaƙe su? Yace wallahi la uqatilanna kullu man farraqa baina salati wa zakka. Yace na rantse da Allah mahalicci na, sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, don Allah a Qur'ani bai raba su kuma ka ji ba Umar dan Khattabi ba Allah yake cewa waqimu salata ba wa atu zakata? To wa ya raba su? Allah bai raba su, wani zai raba kuma? Haka sai na baka ya sa rundunar yaƙi mana, aka dinga yaƙi mutane. Wani sai ya ga zai mutu, sai ya tire dukiyar a zo a raba bayan Allah talakawa. Ya dawo da al'umma kan aƙida ta musulunci. To shine yanzu yake nema ya dawo mana, abubuwa su rikice mana. Yau ka duba mutane a kasuwanni ana tallan abubuwa, wannan kaza maganin kaza ne, zai ma abin da zai jawo maka arziki, wannan sarka in ka sa za ta jawo maka kaza, wannan zoben in ga zai na jawo arziki. Duk wannan kafirci ne ba. Ka yarda har wani abu zai jawo maka arziki ba Allah ba. Yau an maida mutane sun koma jahiliya. Shi yasa in ɗauko wannan darasi, yana da muhimmanci mu dawo da hankalinmu jikinmu, kada wani ya raba ka da iman, dan imanin nan wallahi yana da tsada. Allah ya gafarta daga cikin malaman mu Sheikh Ahmad Sunusi Gumbi Muhammad, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Wani karatu da yake yi wanda har yanzu ina hararo wannan karatun, yana cewa yanzu fa bayan Allah, a lokacin shekara wajen nawa da rasuwa yanzu, ya kai 10 ko ya wuce ma, yake cewa a lokacin da yake raye yana karatu, yake cewa mu yanzu ba abin da muke nema mu tsira da wannan imanin da Allah ya ba mu, ba maganan ƙari ma muke nema ba. Kaga shi imani ma ana so dan yana ƙaruwa yana raguwa. Muna so koyaushe mu dinga aikin alkhairi sai imani ya ƙaru, mu nisanci sharri sai imani ya ƙara ƙaruwa. In muka aikata sharri ko imani yana raguwa. Sai ya ce to yanzu a wannan zamanin ma ana neman imanin ma a tattala shi, wanda ya rage tare da mu mu kai mu tafi da shi lahira. Dan wallahi in ba a yi sa'a ba, wanda ya rage ma za a sace shi, dan akwai masu satan imani. In ko mutum ya tafi lahira ba imani daidai ƙwayar zarra a zuciyarsa, shi da aljanna har abada. Ya ce shi abin da yake tsoro kenan, mu ma samu wanda ya ɗan rage ɗin ba ɗan kaɗan ɗin ba da kake ganin ba wani yawa ba ne, ka samu ma ka tsira da shi ka tafi lahira da shi. Dan yanzu masu satar imani sun yawa da sunan malinta, kuma a raba ka da imaninka, a raba ka da sallar da annabi ma ya saba yana yi, a raba ka da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda san rai da zuciya. Mana ake samun malamai suna fitawa ba. Ramadan ya zo, ladan na kiran sallah, lokacin kiran sallah yayi, misali yanzu ga shayi ina sha, sai mai kiran sallah ya kira sallah, wai sai wani mai fita yake ka karasa shayin ga kawai mana, ka karasa. Wannan ba fitawa bace, wallahi ya cuce ka. Imam al-Bukhari ya ce ko da ma cin nan yana bakinka ko abincin, fal ya mujjum, ka tofar da shi. Wannan shine imani, fatawa ta magabatanmu, ba ta wannan zamanin ba. Ga ta sai yawo take mana. Mi hattara, mu rabu, wato mu rabu da duniyar nan lafiya, imanin mu ya tafi, mu koma wurin magabata, ilimin su yafi kowane ilimi albarka. Me yasa muka ce haka? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi inda yake cewa khairul quruni qarni, fiyayyen generation, fiyayyen al'umma a duniya gaba ɗaya su ne ƙarni, in ji musulma, shine sahabbai na wanda suka yi rayuwa tare da ni. Sai suwa? Sun mallazina yalunahum, su wanda suke bin bayan sahabbai su ne tabi'ai. Sun mallazina yalunahum, sannan suke bin bayan tabi'ai su ne tabi'i tabi'in. Wa'annan su fi kowa daraja. Yaya za mu yadda ilimin su mu ɗauki ilimin wasu wanda zamanin su ya fi albarka, ilimin su ya fi yawa, tsoron Allah su ya fi na kowa? Amma sai a ba da fatawa yanzu kana neman sauƙi, don Allah malam ba wata mazhaba mai sauƙi sauƙi. Wani ya zo yana neman fatawa, ya ce wani malami ya bashi fatawa, shi ma ya saki matarsa saki uku a kalma guda. Ya ce ya ji malamai suna cewa ai ba komai, ana iya getta auren. Wasu ƙungiyar ma sun ce a ana iya sayan rago ɗan shekara 3 ko 2 a yanka shi sai auren ya gyaru. Mai yaudara kenan, wannan yaudara ce. Ittifaƙin sahabbai gaba ɗaya a zamanin Umar ɗan Khattabi, zamanin sama idan mutum ya saki uku a kalma ɗaya sai a mai da shi ɗaya. A zamanin Abubakar ma haka, zamanin Umar ma shekarun ƙarshe ne ya ce kai wasa da aure ya yi yawa. Kun sa akwai shaiɗanin bayi fa, wanda ga mutum ma saboda tsiya sai ce ya saki matarsa 1 over 4 kwata, bai kai ɗaya ba kenan ba. To yanzu wannan ya za a yi da shi a fiƙihu in an je kotu?
Shi ya ce fa matarsa ya mata saki ne 1 over 4, wani ya ce 1 over 10, bai kai ɗaya ba. Don an je kotu sai a cika mishi sauran, sai alƙali ya mai bulala saboda rashin mutuncin da yi. A za ne shi gobe kada ya ƙara. Wani ma zai ce ya yi saki mata ya saki 100, saki na bid'a. Mun bar musulunci. Sakin sunna shine saki ɗaya ko biyu, kafin ta gama ka dawo da ita. In ka dawo da ita kafin ta gama iddata, matarka ce. In ta gama idda baka dawo da ita, baka da daman dawo sai ta yadda, sai an ba da sadaki sabo. Shine sunnan manzon Allah sama. Amma duk wanda ya matarsa saki uku a wannan zamanin da muke ciki yanzu, ya ce wai ai a kalma ɗaya ya faɗa kawai, ya ce ya sake ta sau uku a kalma ɗaya, ba shekaran jiya ya yi ba, bayan kuma shekara ɗaya ya yi, yanzu kuma ya ƙara yi. Tunda ba haka ba ne saki ɗaya ne, a'a, saki uku ne a musulunci. Ya ma yi a rubuce ba, na ce bayan da za ka ba wata mutuwa za ka wannan gaskiyar magana, har sai wani namiji ya aure ta, ya ɗanɗane ta, ita ma ta ɗanɗane shi. Ba kuma aure na dabara ba, ka sa wani ya aure ta shikenan, ba sai ya kwanta da ita ba, ya yi jima'i da ita, kawai ya sako maka ita, wannan auren bai yi ba na kuke yi. Sai an aure na musulunci. To duk wa'annan abubuwa ya kamata mu gyara imanin. Shi yasa mai ahli yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, abin da yake wajibi akan duk wani baligi mai hankali wanda ya balaga, tasihu imani, ya inganta fa imani, shine farkon al'amari. In ba imani komai ya lalace. Me imani? Ka gasganta Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yarda, ka kudirce a zuciyarka ce da la ilaha, ka faɗi la ilaha illallah, ka kudirce a zuciyarka, sannan ka yi aiki da gabanka, sannan ka yarda imani yana karuwa, imani yana raguwa, shine imani fa. In ba samu wannan ba, kai imanin munafikai, a zuci kafirci, amma a baki musulunci. Akwai jama'a da yawa haka, za ga mutum a bakinsa raɗau raɗau musulunci ne tsalla, za kuma ka yadda shi. Wa in yaqulu tasma'a li qawlihim, haka Allah ya ce, da za su yi magana za ka so ka saurari zancen su ba, sun yi magana. Kisa annabi ya gaya manzon Allah aya kusukutun ta sauka, suratul munafiqun. Allah yake cewa idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In suka za ce ai kai manzon Allah ne, duk abin da ke faɗa gaskiya ne, amma a zuciyar wallahi suna ƙaryatawa. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya tabbatar ya shaida lalle mala'iku aban munafikai ko lalle munafikai maƙaryata ne, lakadibun, maƙaryata ne. To wannan imanin munafikai kenan, a sarari a baki lafiya lau, amma a zuci ba babu, ƙarya suke. To akwai kuma jama'an za su kuma su sun yi imanin, amma sun ce fa imani baya ƙaruwa baya raguwa, wani ɓangare ne su ma suna nan suna aikin su. Idan mutum ya kashe wani bawan Allah a wurin su suna ganin imanin sa yana nan yadda yake, bai ƙaruwa bai raguwa. In yayi sallah ma bai ƙaruwa bai raguwa. Kai da zai dinga zunubi ma har ya mutu, imanin shi yana nan kamar imanin sai na Abubakar. La hawla wala quwwata illa billah. Su ma suna nan suna rai wannan ƙaryar. Akwai kuma wanda za su ce sun yi imanin a baki, amma fa su ba magana aiki. Wai Allah ya san zukatansu. Na taɓa baku labarin su nan, su ake ce musu ƴan tsaf. Ita ma aƙida ce mummuna. Liman zai alwala ya taho cikin mamu ya tsaya, su tsaya, ana sai ya ce Allahu akbar, sai ayi gum, sai ya ce tsaf, su ma su ce tsaf tsaf tsaf, sai kowa ya gaba kawai. Wai Allah ya san abin da suke nufi. Kada ka ba taron kanka lokaci, wannan ba musulunci ba ne. Shi wanda aka aiko wa addinin ya san haka, Allah ya san yana da niyyar sallah, amma aka ce ayi sallah practically. Imani bai cika sai da aiki. Wallahi ƙungiyoyin da yawa fa dukkan su batattu ne, ɗaya ce kawai wanda ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu cin nasara. Allah ka tsare mu da tsarewarka. To shi yasa masu samun nasara a wannan rayuwa jama'a ne guda uku, mu riƙe su da Allah. In kana son nasara nan duniya da lahira, to ka shiga cikin waɗannan bayan Allah guda uku. Al-awwal, mutum na farko, man taraka duniya qabla an tatrakahu, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi. Allah sa mun gane wannan. Wannan ya samu rabo mai tsoka.
Wanda Allah ya taimake shi ya gane duniyar nan za'ila, mai gushewa ce, bai je ya kashe kansa a banza ba akan neman kuɗi. Ya kamo na wannan, ya kamo na wannan, ya yi wannan alkawari a bashi kuɗi za a yi kaza, ko kuma shi ma'aikaci ne, zai yi aikin hannu ne, amma ya hana bayan Allah haƙƙinsu. Suna da muna fama da su masu aikin hannun nan. Wani za a ga tela ne, zai yi alkawari kuma wallahi ya san ba zai cika ba. Tela ne. Ni har yanzu ma ba na manta da wani tela na, amma dai na yafe mishi. Ka san tsayar da ya kuwa, ya zo ya gwada ni ya komai, da ya tashi ɗinka sai ɗinka kai shi. Wallahi na sa kaya ma sun mun abin nan. Na ce ya gwada ga ya san mai daidai. Kaga ƙare matsaya kenan ko? Wani kuma kayan jama'a ne zai tattara ya yi ƴaƴan shi. Yadin mutane ana ya isa, eh ya isa, amma kuma ya zo ya ɗebi kayan jama'a. Wani fulamba ne mai aikin ruwa, a kira shi ya yi, ya karɓi kuɗin jama'a ya gudu bai yi aikin ba. Ko ya siyo kayayyakin da ba su da quality. Ya ce wannan ba 2,000 ake saya 500, amma madakin kuma 750 ne, sai siyo 750 ɗin. Kaga wannan bai bar yarin babu duniya, yana so ya tara, yana yi wa Allah ƙarya da manzansa, yana yaudarar mutane, yana gani yana yaudarar mutane, yana yaudarar kai shi. Shi bai bar duniya ba, ya riƙe da kyau, yana so ya tara. Allah ka tsare mu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, Allah ka yaye mana. Saboda haka duk wanda ya bar duniya kafin ta bar shi, shine man taraka duniya qabla an tatrukahu, wanda ya bar duniya kafin ta bar shi, wannan ya samu nasara mai girma. Kada ka yi duniya ta ruɗe ka, abin duniya ɗan kaɗan idan ka yi rufe, ka iya kanka adalci, kana zalunta bayan Allah. Na biyu daga cikin wanda za su samu nasara a nan duniya lahira, man barra walidaihi qabla an yufariquhu, wanda ke da'a ga iyayensa guda biyu, uwa da uba, kafin ya ba su, kafin su bashi. Dan za su bashi ko ba ɗaya ko jima, ko dai shi ya ba su ko su bashi. To kafin su bashi su rabu lafiya. Amma wasu wallahi malam abin tausayi ne ba. Mutum yana da iyaye, yana da iyali, yana wani wuri, iyayen na wata unguwa, amma wai yana ma gari ɗaya ba, sai a wata huɗu biyar bai zo wurinsu ba. Abincinsu ya ƙare, su ta kira, ba za ma ɗauki wayar ba. Wannan ba zai ci nasara a rayuwar shi ba. Mai samun nasara shine wanda ya biyayya ga iyayen nan. Biyayya shine kyautatawa gare su, ba sai sun tambaya ba, yi ƙoƙari ka yi musu, sai Allah ta'ala ya agaza maka. To duk sanin tauhidi yake kawo wannan. In dai mutum ya imani da Allah da manzansa, ya fahimci Alƙur'ani mai girma da sunna, to zai yi ƙoƙari ya san duniya ba wata tsiya ba ce. Allah ya tsare mu. Saboda haka biyayya ga iyaye ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, yana sa mutum ya samu rabo a duniya, ya samu rabo a lahira. Kuma idan yayi addu'a Allah yana karɓa take. Mu duba Uwaisul Qarni, shi wannan bai ga manzon sama ba, yayi zamani amma bai ga annabi ba. Daga ƙarshe me ya faru? Annabi yake gaya sahabbai fa, wani bawan Allah zai zo aikin haji bayan shi manzon Allah ya rasu, zai zo ya aikin haji. To duk wanda ya haɗa wannan bawan Allah ya roƙi Uwais ya yi mai addu'a, saboda me? Mutum ne mai yawan biyayya ga mahaifiyar shi, hidima, ya bar komai, mahaifiyar ne yake kula da ita, ya ba ta abin ta tsufa, ya getta ta, ya mata wanka, ya mata kaza. Allah ya ga aikinsa, ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan bawan Allah in ya zo aikin haji, ya ku sahabbai na, kaga shi tabi'i ne ba, bai ga manzon Allah sama ba, ya gane sahabbai ne. Saboda haka duk wanda ya rayuwa da shi ya roƙe shi ya mai addu'a. Ko a yanzu in ka san mai biyayya ga iyayen shi, wallahi ka sa ya maka addu'a, Allah na karɓar addu'a take, ba sai ka je gidan bokan da muka ambata ɗazu ba. Ga mafita nan. Uwais ko Allah ya taimaka sai ga Uwais ya zo aikin hajji. Umar ɗan Khaddabi ya ji labari, ya aika a nemo shi duk inda yake, dan shine amirul mu'minin a lokacin, khalifa musulmi. Aka je aka nemo shi, ya ce fa ya ji musulma yana maganar sa, me yake yi ne? Yace kaza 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 kaza, kai mai mutum ne mai biyayya ga iyaye, kaza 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 kaza. Yace to ina so kai min addu'a dan ga abin da manzon sama ya faɗa a kanka. Ya daga hannu yayi wa Umar ɗan Khaddabi addu'a. Tabi'i yana yi wa sahabi addu'a. Allah ya yarda da shi saboda biyayya. Haka yake har yanzu. Inda zaka bi iyayenka, wallahi ba za ka tozalta ba, za ka gama lafiya, kuma rayuwarka za ta yi kyawu.
Mahassada da masu mugunta sai da su ƙyale ka wallahi. Allah zai baka tsaro da gare shi. Amma kana saba musu, kai abin da ga dama, kana da dukiya, iyayenka ba su huta ba, suna cikin tsumma, ana ruwa suna tsugunne, kai kana cikin AC kana jin daɗi. Ya Allah zai albarka rayuwarka? Wai sulkan ne mai addu'a, tun daga nan ba a sake ganin shi, ya ɓoye, saboda baya son mutane su gane shi kuma a mai da shi kuma har wasu kuma suna bautar shi ma. Da yake bayan Allah damu ne yanzu an samu kasuwa mana, wallahi an samu kasuwa. Sai a sai akwai wani bawan Allah, waliyin Allah, gashi ya shigo garin Kaduna, duk mai buƙatar aljanna kyauta ya zo, mai son Allah ya mai arziki ya zo, amma ana ajiye abin sadaka 1,000, mutum nawa za su je? Amma shi bai son wannan, shi bai rimbabu duniyar ba, lahira sai yake nema, bai son ma a gane shi. Daga nan aka neme shi aka rasa. To bai son wani ya ɗauke shi ya kai shi wani matsayi wanda Allah bai kai shi ba. Mutum na uku, a riƙa duba lokaci ba ka san mu. To daga ƙarshe da za mu tsaya a salis, man arda khaliqa, wanda ma shine maganar mu, tauhidi, aqida, wanda ya yarda da mahaliccinsa, kasa Allah ya yarda da kai, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda su ma sun yarda Allah. To duk wanda ya yarda da mahaliccinsa har Allah ya yarda da kai, ya sa ka cikin yardaddu, qabala an yalqa, kafin ka haɗu da Allah, haka yarda da Allah, to wannan ka samu wannan rabauta a nan duniyar lahira. Ya mutum zai samu yadda Allah? Shine aikin da Allah yake so, yin sallah cikin jam'i, sadaka, zakkan Allah ya baka, abubuwa kyautata mahaifanka. Duk wanda ya wanda za ga rayuwa cikin bai cikin kunci da damuwa. Nan za mu tsaya saboda an ce lokaci yayi. Ku yi haƙuri, ba mu shirya wa'azin ba saboda malam baya nan. Muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Muna ta kamo nan ne mu kamo nan. Muna fata Allah ta'ala ya mana albarka cikin abin da makaranta. Wa'annan mutane ko wa'annan masu sifofi guda uku, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bashi, to ya samu rabo a duniya, ya samu a lahira. Wanda kuma ya biyayya ga iyayensa guda biyu kafin iyayensa rabu da shi su rasu, ya zama suna yarda da shi, suna mai addu'a, suna yarda da abin da yake musu, to shi ma ya rabota duniya lahira. Na ƙarshe shine wanda ya ƙoƙarin yadda da Allah, yana ayyukan da Allah yake so, ya nisanci abin da Allah baya so, kafin ya haɗa Allah gobe kiyama yake wannan aiki, to wannan ya rabauta a nan duniya, ya rabauta kuma a lahira. Allah ka sanya cikin masu samun rabo mai ɗimbin yawa. Allah ka taimake mu, Allah ka agaza mana ya zama aƙidar mu ta zama aƙida ce kyakkyawa. Domin idan babu wannan aƙida ta musulunci, imanin nan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya zama mutum babu shi, to yayi asara. Daga ƙarshe hadisin musamman zan cike da shi, inda yake cewa man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya kalmar shahada ce, yana la ilaha illallah ya rasu, dakhala aljanna, ya ce ya shiga aljanna. Sai aka zo da past tense ma, aka ce ya shiga, bai mutu ba. Me hikimar haka? Hikimar shine wannan magana babu kokonto a cikin ta, litahaqququ wuqu'ihi, shine a ƙa'idar larabci. A ka maka abu kafin ya faru ma, kafin a kai ka aljanna aka ce kawai ka shiga, saboda babu shakka a ciki, Allah ya tabbatar wannan bawan Allah shiga aljanna. Saboda haka mu riƙe wannan kalma mai girma, kada mu yadda wani ya wasa da hankalinmu ya ƙwace mana wannan kalma ta imani, mu koma muna bautar wani Allah ba Allah ba. Muna addu'a muna cewa ya Allah dan albarkar wani ka bani kaza. Wannan kuskure ne. Hatta manzon sama ba ce ka roƙe shi ba. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo, roƙi Allah shi kadai. Kada ka ce ya Allah dan haƙƙin manzon Allah ka bani kaza, wannan kuskure ne. Ga sunan an rubuta altafai da yawa, ba shi ke nuna wai daidai ba ne ba. Ya Allah bi jahi rasulillah, dan jahin manzon Allah ka bani kaza, wannan ba kuskure ne ba. Babu wani sahabi ɗaya da wannan addu'a. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo, roƙi Allah shi kadai zai baka, dan babu wani shamaki tsakaninka da Allah. Allah ta'ala ya fi kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka da ke jikinka. Ba wanda zai maka ba. Wasu na cewa wai a'a, ko sarki zaka je gani a wata masarauta, ai akwai sallaman sarki ko babu? Akwai fadawa, sarkin fada, sai an maka iso zuwa sarki. Ya kuke haɗa Allah da abin halitta? Shi Allah yana ji bayinsa ne, bai buƙatar wani ya maka tafinta ya shiga tsakaninka da Allah. Kawai roki Allah, wallahi Allah zai amsa maka. Ba ga bawan Allah ba da gudunsa ya tafi cikin daji, kayan abincinsa akan raƙuma duk ya tafi, ya rasa yadda zai, ga tafiya mai nisa. Yana ta roƙon Allah ta'ala ya taimake shi, wannan abu ya dawo, ya tsarki niyyarsa, Ya tuba zuwa ga Allah. Kafin ka sai mai har ya kwanta yana bacci, dan ya san yanzu sai dai halaka. Sai ga raƙuma ta dawo ta tsaya kusa da shi, yana tashi ya ganta kawai. Da ba addu'a fa yi ba, yayi kuskure wurin addu'arsa, yana ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Akhta min shiddati farhihi, saboda tsannin farin ciki ma ya saba ma aqidan ma, amma kuskure ne ba da gangan yayi ba, saboda jin daɗi Allah ya dawo mai da abin. Sai mu roki Allah, kada mu dinga tunanin a'a sai mun ce ya Allah dan albarka manzo ka ba mu kaza. A'a, shi annabin ya ce za sa'alta fas'alillah, shi da kansa. Amma sai ta kaji mai ba son manzon Allah sama. A'a, shi annabin ne, in dai kana son sa ka aikata abin da ya ce ayi. Shi ya ce in za ka yi roƙo roƙi Allah shi kada ka sa kowa a ciki. Amma ka yi salati ga musulma yana taimaka addu'a ta yi sama. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsarkake niyyarka, kada ka roƙi kuma abin da ka san ba zai faru ba. Dan akwai masu addu'a ta shiririta, sai wani ya ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka na gargaru, wannan ado kai kana amsawa, ya Allah ka mun fuka fiki irin na mala'ika Jibrilu, ni ma in dinga zuwa sama ta ɗaya biyu na dawowa. Zai yiwu? Wannan ta'addi ne. Allah ya hana irin wannan addu'a. Ko ga mutum yana addu'a, yana addu'a, ya Allah ka bani aljanna da mangwaron gidan aljanna da horul ayin gidan aljanna da tsimin gidan aljanna da soɓan gidan aljanna. To wani abin ko baka faɗa ba, in aka riƙe ba baka ba. Ka'idar addu'a shine ka ce ya Allah ina roƙonka aljanna, sai Allah ya baka. Amma ta'addi ne wannan, wuce iyaka ne. Sahabai ba su haka, in sun ji ayin suna haka wani su hana su. Cikin ladabin addu'a, Allah muke roƙo to ka yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa mu gama da wannan kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Aqidu da suke ta lalacewa Allah ka gyara mana. Allah getta aqidun mu, Allah sa mu gane gaskiya gaskiya ta ba mu ikon binta. Shi malam mai karatu da bai zo ba, muna fata Allah ya sa ya zama kafara gare shi. Allah ya ƙara mai lafiya, sauran malaman mu gaba ɗaya. Mu ma cikin mu akwai marasa lafiya da yawa, muna fata Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya, ƙare mu da lafiya, ba su lafiya cikin mu ko Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda suke da buƙatu masu yawa, ni dai wallahi ina da shi, ban san ko kuma kuna da shi ba, amma ni dai ina da shi wallahi. Ya Allah ka biya buƙata ta nima, ya Allah ka biya buƙatun mu, to duk kuma suna da shi, to Allah ya biya buƙatun mu gaba ɗaya. Dan ma ya ce yana da buƙata ba, a ashe kowa yana da shi, to Allah ka biya mana. Akwai wata biyu Allah sami ita ma tana ta fama da mijinta, an kai an komo. Wannan zalunci na mazaje wallahi ni hatara ba, ni hatara. Wasu daga ciki abin ya lalace, abin ya lalace. Wannan zalunci kuma Allah ba zai bar. Don me? Musamman masu mata biyu, uku, huɗu ake samun wannan matsala mafi yawa. To wanda yake karkata zuwa wurin wata, wallahi gobe kiyama zai tashi da shanyayyen ɓangaren jikinsa a shanye. Inda za a ga irin wannan, to da kai ma abin da ya ishe ka ya ishe ka, ba za ka tsaya ma kallon shi ba. Haka zai tashi a gaban Allah saboda rashin adalci. Wasu ƴaƴayen ne sai ka fifita wasu akan wasu, wasu matan ne ya riƙe wannan ba ruwan da waccan. To ta shiga cikin kunci, muna fata Allah ya fitar da ita. Ita ke ci da kanta, ta yi sana'a, ta ci da ƴaƴanta guda huɗu. Shi yanzu gogon naka ya ƙara aure, ya tafi ya tare ɗakin amarya wajen sati 3 yanzu yana can. Allah ka shirya da shi, Allah ka nuna mai gaskiya gaskiya ka ba shi ikon binta. Ita kuma Allah ya ƙara mata haƙuri, Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ka daidaita tsakaninsu, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka raba mu da zalunci. Domin irin wannan ribabar duniya shine yake halaka mutane. Duk ibadarka kana cikin bayan Allah ba za ka gama lafiya ba. Allah sa mu gama lafiya, shi kuma Allah shiryar da shi. Wannan biyu Allah, Allah ba ta haƙuri, Allah kai albarka cikin wannan zuriyar da Allah ya ba su. Mu ma Allah kai albarka cikin zuriyar mu, Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Wannan masallaci wanda suke taimakawa da abubuwa da dama ba sai mun faɗa ba, muna fata Allah ta'ala ya biya su. Wanda kuma suke zuwa su saurari karatu su ji, muna fata su ma Allah ya musu albarka cikin abin da suke sauraro, kuma suke kallon mu da sauran mu. Allah ka san bukatun su, Allah ka biya musu. Duk abin da muke aikata na alkhairi Allah karɓa mana, wanda muke na kurakure Allah ka yafe mana. Ƴaƴanmu da suke neman aiki ga hinan ana ta abin nan, Allah ta'ala ya sa su dace, Allah ka ba su wannan aiki, Allah sa su taimaka kansu da iyayen da addinin musulunci. Allah ka taimake mu da taimakon gaba ɗaya. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحم ما كره ما كان بنا يا رب العالمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. انت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود واخوانهم والنصارى وانصارهم والشيعون واشياعهم. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية يا رب العالمين. اللهم احفظ مملكة العربية السعودية يا رب العالمين. اللهم احفظها من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظها من كيد اليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود والنصارى يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين.
اللهم احفظ دولة نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على.